Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan shiri namu, shirin kasuwanci a musulunci, wanda yake zuwar muku a wannan tasha tamu mai albarka, tashar Al-Injaz Media. A shirin da ya gabata mun fara tattaunawa akan sharuɗa da ya zama wajibi abin da za a siyar ya cika kafin ya halatta a siyar da shi, wanda mun yi magana akan cewa dole sai ya zamo mallaka ne na mai siyarwar ko kuma ya zamo wakilin mamallaki kafin ya iya siyarwa. Sharaɗi na biyu, sai abin ya zamo mai tsarki. Idan abin ya zamo mara tsarki, to shi ma bai halatta a siyar da shi ba, duk da cewa akwai saɓani kaɗan a wannan gabar. To amma dai rajihi shine duk abin da yake tsantsar najasa ne, to bai halatta a siyar da shi ba, ko da kuwa cewa ya halatta a iya amfanuwa da abin da yake na najasa, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi izini na amfanuwa da kitse wanda yake na mushe, amma bai yi izini na siyar da wannan kitse din ba. Izini ya kawai na a iya amfanuwa da shi, amma dai so rajihi shine bai halatta a siyar da abin da yake najasa ba. Amma mutanajjis, abin da yake akwai najasa a jikinsa, shi wannan a iya siyar da shi, ko da kamar misali tufafi ne a jikinsa akwai najasa, za a iya siyar da shi da sharaɗin a sanar da wanda yake da tufafin cewa ga matsalar tufafin. Sharaɗi na gaba na abin da za a iya siyarwa, dole sai ya zamo abin da yake da wani amfani. Abin da ba shi da wani amfani da za a iya amfanuwa da shi ta kowace fuska, bai halatta a siyar da shi ba. Abu na gaba, dole sai ya zamo amfanin na halal ne. Idan abin da za a siyar amfaninsa ba na halal ba ne, wato shari'a ta haramta amfani da wannan abin, to bai halatta a siyar da shi ba. Siyar da shi haramun ne, kamar siyar da giya da dukkanin abin da yake haramun ne a amfana da shi. Amma idan abin ya zamo halal ne a amfana da shi, ko kuma abin ya zamo ana iya amfani kala biyu da shi, ana iya amfani da shi na halal, ana kuma iya amfani da shi na haram, to wannan ya halatta a siyar da shi, in dai baka san cewa wanda ya zo siya ya zo ne don ya amfani da shi ta hanyar haram ba. Ta hanyar haka zaka iya siyar da dawa a ko'ina, duk da ana yin burkutu da ita, kuma ba a sa ka sai in mutum ya zo siyan dawa sai ka tambaye shi, "Kai malam, me za ka yi da wannan dawar?" ba. A'a, za ka iya siyar da shi. Wato abin da yake ana iya amfani da shi ta fuska biyu, a iya siyar da shi ko da kuwa wasu suna iya amfani da shi ta hanyar haram. Sannan sharaɗi na gaba, dole ne sai abin ya zamo ba zai, wato siyar da shi ba zai zamo wata matsala ga al'umma ba. Wato makami misali, halal ne siyar da makami ga wanda ya halatta ya mallaki makami. Kamar misali, siyarwa da gwamnati makami halal ne, amma siyar da makami ga dukkanin wanda bai halatta ya mayar da ya mallaki makami ba haramun ne, ko kuma ya zamo wanda dama ana da tabbacin cewa zai tada hankalin al'umma, kamar 'yan tada zaune tsaye ko wasu waɗanda dai mallakar makaminsu zai iya zamowa matsala, to haramun ne a siyar musu da makami. Abu na gaba, dole ne sai ya zamo abin da zaka siyar ɗin nan kana da ikon ba da shi, wato alƙudratu ala taslim, kana da ikon ɗauka ka bayar da shi. Gini akan haka, bai halatta ka siyar da raƙuminka wanda ya riga ya gudu ba. Raƙuminka ne, mallakinka ne, amma a halin yanzu an siya ba za ka iya ɗauka ka bayar da shi ba, so bai halatta ka siyar da shi ba. Ko ka siyar da bawanka da ya gudu, shi ma bai halatta ba. Ko dukiyarka da wani mutum azzalimi ya ƙwace, bai halatta ka siyar ba, sai dai idan shi azzalumin zaka siyarwa, to wannan kuma akwai magana a kai. Amma idan ya zamo wani daban zaka siyarwa wanda ba zai iya karɓa a wajen wannan azzalumin ba, to bai halatta ka siyar ba, saboda babu kudura akan bayarwa. Sharaɗi na gaba, dole abin da za a siyar sai ya zamo shari'a bata hana yin kasuwancinsa ba. Akwai abubuwan da shari'a ta haramta wa musulmi ya kasuwanci a kansu. Misali, a cikin Bukhari da Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin Jabir ibn Abdullah radiyallahu anhu, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam a shekarar da aka yi Fathu Makka ya hana siyar da giya. Ya ce, "Inna Allaha wa rasulahu harrama bai alkhamri." Allah da manzansa sun haramta siyar da giya, wal maita, da kuma mushe, wal khinzir, da alade, wal asnam, da kuma gumaka. Waɗannan duka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana su. Saboda haka ɗaya ɗaya kunsu waɗannan bai halatta a siyar da su ba. Haka kuma kamar da ke cin Bukhari, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana siyar da kare da kuma jini. Saboda haka bai halatta mutum ya ci kuɗin kare ba, bai halatta mutum ya siyar da jini ba, shi ma wannan haramun ne.
Amma kare wanda yake mu'allam, wanda aka koyar da shi, aka yi masa training, wannan akwai saɓani akan siyar da shi da rashin siyar da shi. Wato karen da ya halatta a mallaka, wanda rajihi, Allahu alam, shine ya halatta a siyar da shi, a siye shi. Wannan kuma shine fatawar Suhunun a cikin a'immanmu na Malikiya, kamar yadda ake nakaltowa a littafanmu na Malikiya, kamar a cikin hashiya ta Imam Dasuki da waninsa, yana ce Imam Suhunun yana cewa zan iya siyar da karen farauta na yi hajji da kuɗin, saboda nuni akan halaccin amfanuwa da kuɗinsa. Amma kare wanda bai halatta a mallake shi ba, to wannan bai halatta a siyar da shi ba. Haka jini, sai ya zamo abu ne sananne. Bai halatta a siyar da abin da ba a san shi ba. Wato ni da zan siyar maka, baka san menene abin da zan siyar maka ba. In ce maka, "Tsanyawa, ina da wani abu mai daɗin gaske da nake so in siyar maka, zan siyar maka da shi ne ₦10,000." Wato baka san ma me abin da zan siyar ba, wannan haramun ne. Wato dole sai ya zamo ka san shi, ko da baya gurin da za a siyar a rajihi. Wato ya halatta in iya siyar maka da wani abu da baya nan yanzu, amma ya zamo ka san shi. Ya zamo ka san shi sharaɗi ne a wajen kowa, amma ya zamo baka san shi ba, wannan kuma a rajihi zan iya siyar maka da abin da baka san shi ba, amma kuma za mu iya zuwa yanzu ka gan shi, sai ya zamo a kana kan zaɓi. In ya yi maka sai mu zartar, idan bai maka ba kuma sai ya zamo a ɓata kasuwancin. Haka kuma abu na gaba shine siga. Wato mun yi magana akan mai siya da mai siyarwa, mun faɗi sharuɗansu. Mun yi magana akan abin da za a siyar ɗin, mun faɗi sharuɗansu, wanda abin da za a siyar ɗin idan ya zamo siyayya ce ta kuɗi da kayan kuɗi, muka faɗi sharuɗan shi kayan kuɗin. Shi kuma kuɗin sharaɗinsa dole sai an san shi, an san adadinsa, an san nawa aka siya. Wannan dole ne sai ya samo an san farashin. Idan kuma siyayya ce trade by barter, na mai canji, in baka wani abu ka bani wani abu, to sharaɗin abin da za a siyar ɗin su ne dai sharaɗin abin da za a siya. To abu na gaba shine siga, hanyar da ake kulla kasuwancin, ko dai a yi ta lafazi, na siya na siyar, ko kuma ta hanyar rubutu, ko ta hanyar saƙon kanta kwana a halin yanzu, ko ta hanyar waya, ko ta intanet. Almuhim dai ya zamo saƙon ya isa zuwa ga wanda ake son ya isa gare shi, na siya ɗin da na siyarwa. Kuma dama dukkanin wasu contract da za ka iya kulla su ido da ido, to za a iya kulla su ta hanyar intanet a wannan zamanin. Malamai sun yi fatawa akan haka, ko da akwai nisa tsakanin mai siya da mai siyarwa, muddin suna iya fahimtar juna ba laifi. Da kuma abin da ake kira suna almu'ata, shine ya zamo na san kana siyar da abu, ka san ni kuma na zo siya, na san kuma farashin abin, in baka kuɗi kai tsaye in ɗauki wannan abin, to wannan shi ma ya halatta. Wannan a dunkule su ne abubuwan da suke da alaka da rukunai na kasuwanci da kuma sharaɗin kowane rukuni. Insha Allah a karatu na gaba za mu shiga cikin nau'ikan kasuwancin kuma da shari'a ta hana. In muka tattauna a kansu, sai mu shiga kuma nau'ikan kasuwancin da shari'a ta zo da su, wayanda halalci a shari'a a buɗe yake. Kasuwanci asalinsa kowanne halal ne, sai iya waɗanda ta haramta. Amma akwai kuma wasu kasuwancin da shari'a ce ta zo da su, su ma za mu tattauna a kansu insha Allahu. Wa sallallahu wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.